أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون.
A kunne ki. Mun ji shi.
وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها.
Na'am.
وما نرسل بالآيات إلا تخويفا.
Na'am.
وإذ قلنا لك إن ربك أحاط بالناس وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس وشجرة ملعونة في القرآن ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا شدة كو shida ga watan Ramadan bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1446, wanda ya daidai da zamanin da muke karanta Alƙur'ani, wato Suratul Isra'i. Kuma mun san abin da Suratul Isra'i yake karantarwa. Mun ji magana akan wato biyayya ma iyaye. Mun ji bayani akan ana neman taimako karka dunkule hannu. Mun ji bayani karka ɗauka kuma ka bayar ka zama hannunka rabbana atina irin na mata. Mun ji bayani kada a kashe yaro. Mun ji bayani kada a yi zina. Mun ji bayani kada a yi wato kada a yi sabo, wato kada a yi shagiya. Mun ji bayani wato kada a yi caca, kada a yi lido da karta, caca ko na zamani ko caca ko na old school ko tsohon caca wacce ake yi na da. To kowane caca caca ne ba a so. Kuma mun ji Allah ya yi maganar riba, kada a ci riba. Har muka zo muka ji magana, muka ɗauko magana akan masu cewa annabi a mala'iku ‘ya'ya mata na Allah ne. Saboda haka Allah ya ce ba ku yi rabo daidai ba. Har muka zo muka ji magana akan kisan annabi wato Salihu. Har muka gaya muku cewa annabi Salihu Yahudu ba su yarda da shi ba a cikin littattafansu. A littattafansu ba su yarda da Larabawa guda biyar ba, amma kuma sun ƙara wani abu guda biyar a cikin littattafansu wanda baya cikin Alƙur'ani. Daga ciki ba su yarda da annabi Yahaya ba. Daga ciki ba su yarda da Isa ɗan na Maryamu ba. Daga ciki ba su yarda da annabi Salihu da annabi Hudu ba. Daga ciki a wato ba su yarda da a cikin littattafansu ba su yarda da annabi Yahaya, annabi Isa, annabi Zakariya. Sun ɗan yarda kaɗan, amma ba shi ma ba su yarda sosai ba. Ba su yarda da ainihin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba.
صلى الله.
A cikin littattafansu wanda yake nan akwai Armaya, shi baya cikin Alƙur'ani. Kaga mu kuma Alƙur'ani akwai Salihu, su kuma a Taura a babu Salihu, akwai Armaya. Mu kuma Alƙur'ani babu Armaya. Akwai annabi, suka ce akwai annabi Shi'iya, annabi Shi'iya, annabi Hudu. Ba su yarda da annabi Hudu ba, amma sun ce akwai annabi Shi'iya. Annabi Shi'iya baya cikin Alƙur'ani, yana cikin Attaura ne masu littattafansu. Kuna ganewa ko? Ina muku muƙarana irin abubuwan da yake cikin nasu da kuma abin da baya cikin Alƙur'ani. To daga nan har akwai wato to kai tsaye yanzu za mu ci gaba da waɗannan. Ga takarda paper da aka rubuto wai na ƙarasa tarihin da na fara ban ƙarasa ba. Wato akwai abin da ya faru a ƙasar Dimash. A wannan abin da ya faru akwai wani attajiri kuma sarki.
To shi wannan sarki, ga kisan da suke so, wato kayan da suke so na ba da shi. To shi sarkin very intelligent, kuma galibi sarakuna suna so su haifi 'ya'ya, ko da yaron ba intelligent ba ne, ana so a zama da shi intelligent, a koya masa yadda zai zama yana da dauriya da jaruntaka, da ko abu ne ya ji masa ciwo ya daure. An taɓa bani labarin wani sarki, babban sarki a cikin Najeriya, mai sanda. Ana tafiya da mota, aka rufe hannunsa. Amma ba ni na samo labarin ba, ni ma labari ake bani irin jaruntaka na sarki. Sai aka rufe hannunsa a ƙofan mota. Da aka rufe hannun, amma saboda ƙasaita na sarki da dauriya irin na sarakuna, wallahi ya shiru bai magana ba. Hannun nan kafin a tsaya hannun ya kumbura tim, sai jini. Kuma kun ga sabon mota sarakuna suke hawa. Yanzu ke za ki iya yin wannan? To don haka ana so ko yaron sarki ne ana so ya zama jaruntaka. Amma mu mata, ku wato ku mata wanda ba matan sarakuna ba, ku kuke jawo ma 'ya'yanku ma su zama ragwage. Tun yaro na yana ɗan ƙwarzanewa ya ji ciwo, da ya zo yana kuka, "Wayo mama, wayo mama, na ji ciwo," yana ta tsala ihu. Kina gani, maimakon ki ce, "Ha ha da Allah wani haba kai kaman ba wani haba, da Allah wani ba komai ba ne," ki hurje, ki murje, ki murje, ce ba komai, tashi ka tafi, haba ba komai, ba komai. Amma tana ganin da ce la ilaha, ita za ta ƙara sa yaro ya ƙara birkicewa. Sai ka ji yaro ya ƙara tsala ihu. Akwai mutumin da in ya ji ciwo, in bai ga jini ba baya kuka. Duk ciwon da zai ji, in bai ga jini ba baya kuka. Amma akwai mutumin da in ya ji ciwo, in ya taba ya ga jini, jinin ne sai ya sa shi ya ji tsoro, sai ya kwara kuka. To ana son uwaye, idan yaro ko da an ji ciwo, yaro ya ji ciwo, yarinya ta ji ciwo, tana zuwa ku rarrashe ta, ku nuna ba komai ba ne. Saboda ko ta kun taimake ta akan rashin jaruntaka, ba abin da zai raga, ta riga ta ji ciwon. Ko kun damu, ta riga ta ji ciwon. Ko ba ku damu ba, ta riga ta ji ciwon. Menene za a samu hanya? A samu hanyar da za a yi maganin ciwon kada ya sake faruwa, kuma a samu hanyar da ciwon da aka ji don ya warke. To wannan sarakuna galibi su suna yi ma 'ya'yansu, na daga cikin abin da suke koya ma 'ya'yansu tun da wuri. Idan ka zo cikin mutane, kar ka zo ka dinga yawan dariya da mutane, kana hayya hayya ko kana faɗa da mutane. Wannan yana daga cikin abin da ake koya ma 'ya'yan sarakuna. Kar ka zo ana musu da kai, kar ka zo kuma kana faɗa, kar ka zo kana zagel zagel da wani a cikin taro. Duka wannan ana nuna musu su zama very calm, su zama wato kamammu. Kuma kar ka yadda ka dinga cin abinci anyhow. Wato ba haram ba ne ka ci abinci, amma ko yanzu ni, yanzu da ni da ku, yanzu idan na sayi rake ba haram ba ne in zauna in sha rake. Amma yanzu da zan sayi rake ina tafiya ina sha akan titi, ina tafiya ina tafiya akan titi, ai ba za a ga kima ba. Za a ce ji shi do Allah sokon malami ina tafiya ina shan rake, ko ba haka ba ne? Yanzu kosai ba haram ba ne ki ci kosai, amma ga hijabi na nisa'u sunna kin saka, ko hijabi kin saka toyobo, ko kin saka hijabi na uniform makaranta, ga kuma cikakkiyar mata, matan aure, kina tafiya kina cin kosai, kina zazzare ido, kina cin kosai, ai ba haram ba ne, amma girma ya faɗi. Kun gane? To irin waɗannan abubuwan, akwai abun da ba haram ba ne a ci, ba haram ba ne a sha, amma baya daga cikin burgewa. Ina fata an gane. Don haka ku kiyaye waɗannan. Sai wannan sarki sai ya nema ma ɗansa. Kuma a shari'ar musulunci daman idan ka haifi yaro ko ka haifi ya, to ƙa'ida ne ka bata ilimi, ka mata tarbiyya, ka bata ilimi. Bayan ka mata ilimi, ka bata tarbiyya, ka sama mata wato mijin aure, ko ka sama mishi matan da zai aura na gari, ka sama mishi, ka bashi sana'a. Sannan kuma shine ka yi freedom ɗin shi, wato ka sallame shi kuma ka sallame ta in ta yi aure. Daga nan ta faɗa hannun mai gida, sai wadda mai gida ya yi da ita shine da ragaman aurenta, shine zai saka, shine zai riƙe, shine lafiyanta, shine iliminta, shine cinta, shine shanta, shine kai komonta, shine zamanta, baccinta, tashinta, ganinta, suturanta. Mata, idan za ki saka kaya, in za ki fita waje, idan kin saka kaya, ki tambaye mijinki ya duba kayan nan yayi daidai. Idan yana reflecting, mijin ya ce a canja.
In ya ce ba damuwa ki sa, ni ban da takura, to Allah da ya halicci mai gidan ya halicce ki bai yadda ba. A kare, a sutura jiki, a fita. Kuma maganar turare Annabi sallallahu ne ya hana. Ko kin san dalili ko baki sani ba, ki bari. Wannan Ummu Salma matan Annabi Muhammad, uwar muminai, dattijiya ne, matan Abu Salma. Da mijinta ya rasu ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akalif khairan minha. Da ta faɗa wannan sai ta ce tabbas zan ga maganar manzon Allah, na san maganar shi gaskiya ne, ban yi tababa ba, ban yi shakka ba. Amma yanzu mijina babban sahabi ne, ya yi hijira, kuma mijina sanannen sahabi ne, kuma sun yi tsara da Annabi Muhammad. Ni kuma gashi shekaru ya ja gare ni, na fara tsufa, kuma an ce idan mutum ya yi wannan addu'a Allah sai ya bashi abun da ya rasa fiye da irin wannan ko fiye da abun da ya rasa nan. In ki rasa miji ki faɗa wannan addu'a, in ki rasa yaro ki faɗa wannan addu'a, in ki rasa ya ki faɗi wannan addu'a, in kin yi asara ki faɗi wannan addu'a, in kin yi asidin ki faɗi wannan addu'a, in ka yi asarar ruwa malale ki yi wannan addu'a, in asarar gobara ki faɗi wannan addu'a. Duk asarar da kai ko wani abu ya same ka, kai har fitila manzon Allah yana ɗinkin kayansa, fitila ya yi but ya mutu, sai ya ce inna lillahi wa, sai na nashi ta ce a'a har fitila ma a yi wannan, ya ce ai abin da ya tara mumile hankali ma ya zama musiba, don haka mutuwar fitilan nan ba lokacin nake so ya mutu ba ya mutu, shi yasa ne ya wannan addu'a. Ummu Salma ta yi wannan addu'a, da ta yi wannan addu'a ta ce na ga mijin da zan aura. Kawai tana gama takaba kawai sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika ya ce yana son ta. Kaga in mijinta babban sahabi ne, manzon Allah ya fi shi ɗaya ko? To da manzon Allah ya aure ta, a cikin matan manzon Allah kaf babu matan da in manzon Allah ya bata ajiya, yadda ya bata ajiyan haka zai zo ya samu yadda ya bata ajiya. Yana daga cikin ƙa'idodi na zamantakewa na aure, idan miji ya baki ajiya, yadda ya baki yana tambaya ki ɗauko ki bashi. Akwai mata wallahi wannan mabuɗi ko kuma wannan lin ko agogo ko wani abu dai, idan to osiginimo o jo'inimo to o emimo, idan ya tambaye ta ina abun yake, ta ce ni ban gani ba wallahi, ina ga jiniwo ya ɗauka, ko kuma ainihin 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 aƙilu ya ɗauka, ni ban san inda ya kai ba. A'a, ku yi ta nema da kai da ita, ka yi zufa zuciyarka ya ɓaci, yana sa darajar mata yana raguwa. Miji in ya baki ajiya, yadda ya baki karki kunce, karki zare, karki rage. Balle mata masu lalabe aljihu. Babu a Najeriya, babu a Najeriya. Matanmu na Najeriya ba sa lalube aljihun maza. Akwai masu su shiga ɗakin surakane ma su yi bincike. In tsohuwa ta fita su shiga akwamanta su duba, su shiga adudunta su duba, su shiga akwatinta su duba, su duba akwamanta su duba, ɗan kullin kuɗinta su ɗauke. Ta sa musu halin ɓera kullum, ba dama surkuwa ta ajiye abu ta ɗauka. In surkuwa ta yi magana ta ce ni kun kala mini sata, ni yanzu ni kan na rasa wannan, kun taru a kaina, ni ban gi ta daɗi ba, a sauwaƙa mini, an tsine miki. Da wanda ta ce a sake ni, da wanda ta ce a sauwaƙa mini, da wanda ta ce misomi na gaji, da wanda ta ce mi yiɗi a sairayam, da wanda ta ce min kan misomi, min misomi bai sare ɗo, na gaji da wannan gida ɗin. Dukka wayo ne kuke so ku faɗa. Malami yana ma malami wayo? Qadir yana so ya ma Annabi Musa, Annabi Musa ya ma Khabir, ya ji mashi dabara, ya ce masa law shitta qasta alaihi ajra, in ka so ma da zaka ce Allah ya biya ka, ce mutanen nan su baka lada. Ya ce to wannan tambaya ne. Hadha firaqu baini wa bainik sa'unabbi'uka hadha ta'wilu ma
بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تسطع عليه صبرا.
Ya ce hadha firaqu baini wa bainak, ka zo rabuwa na da ni da kai, za mu rabu. Wannan tambaya ka mini da wayo, wai da ka so ma sai ka ce su biya ka. Ya ce kana so ka ce su biya ni ne, shine ka ce da ka so. To wayo mata ta ce na gaji, sawwaƙa mini, duk manan ne ki sake ni. Manzon Allah ya ce duk matan da ta nemi saki ba da laifinta ba, ma'ana ba laifi ba ta kama mijin da laifuffuka ba, sai laifuffuka sun kai guda 5, kuma shi ɗin ma ba shi za ta ce ba, mawakilanta za ta je ta kaiwa. Ke ki bi shari'a, Ko mutane sun ce a'a ba za a yi haka ba, ke karki ɗauki doka a hannu. Ko a dokan Najeriya ba a ɗaukan doka a hannu. In wani ya zo ya kashe miki dan uwa, ki kai police station, a kai a yi rubutu, a zo a ɗaɗɗauka, a yi rubutu, a bada statement, a kai a yi sealing ɗin shi, a kai prosecutor, a kai kotu. Kotu su je su yanke hukunci. In za su kashe wanda ya kashe dan uwanki shikenan, in za su ɗaure shi su ɗaure shi life in prison. In suka ga dama in ma za su yi mai ma oho kin kai. Amma in kika kashe shi, yan uwansa za su zo su kashe. In kika kashe ta, yan uwanta za su zo su kashe ki, yan uwanki kuma za su zo su kashe su. To yaƙi ya faru. Ba a ɗaukar doka a hannu. Kun gane wannan? Alƙalai na shiga hukuncin ku, ku yi haƙuri. Bari mu dawo kan ainihin abin da muke kan daidai. Saboda haka sai sarki ya ce, ni na ga ɗan ‘yar abokina tana da hankali, tana da basira, don haka kuma jaruma ce, zan aura maka ita. Shikenan aka je aka ɗaura aure, yi yi aka kawo. Saboda da wuya a ɗaura aure ba a yi guda ba. Don wata ko ka ce kada ya guda, wata sai ta haka da bakinta. Kuma gudan ma ba kowa ya ta iya ba, akwai wanda asali ta iya guda ɗin. To in mun zo muna karatu za mu ji menene hukuncin guda a addinin musulunci, mu wasa ƙwaƙwalwa. To yanzu gashi nan abin da nake so na faɗa. Aka ɗaura masa aure, ya zo ya kalle ta, ya zauna da ita, sai ce kawai ni ba na son ki, sai danna mata saki. Ta fara kuka, aka tattara aka tafi, ta koma gida. Baban ya ce to tunda akwai gata, baban ya sake neman alfarma a gidan wani sarki. Ya ce don Allah a bama wannan yaro na, ɗana ne na farko, a bashi wannan matan yar kaɗin na, a haɗa ni da aure, a haɗa mini aure da shi, don na aura masa wance bai zauna da ita ba, wala Allah ko wannan zai zauna da ita. Aka ɗaura aure, ita ma aka kawo ta, tana zaune, kalle ta, ya dube ta, mu'amala, sai kore ta, ya sake ta. Wannan darasi kuma yana nuna mana akwai abubuwa da yawa da zan yi summarizing a can gaba, zan yi bayani. Sai ya sake ta. Na uku aka yi aka aura masa, ya sake ta. Sai baban ya fara tunani, ka san yanzu in mutane ne yanzu haka sai a ce to kina da bakin aljanu, ko kuma shi ne mai bakin aljanu, ko ba haka ba ne? To ba aljanu ba ne nashi, shi intelligent ne, wato wayayye ne, kuma yana da basira. To yana so ya auri mata mai basira, mai jaruma. Full option, in ji baba yaya ta ce full option, wato komai ready made, in ji yan bogo. Alorin, factory AC, leather seat, open roof, factory AC, shine full option kenan. To saboda haka sai aka zo sai sake cewa baban sai sake zai sai ce ba zan je in sake neman aure a wani wuri ba, don ni ina jin kunya, ko na je na nema aure a wani wuri za a ɗauka cewa za ka kore ta kamar inda ka kori sauran matan. Amma yanzu zan sa maka doka, dokan da zan saka maka, kar ka sake ka je ka komar da wannan mata na ƙarshe da ka sake ta, ka komar da ita. Idan ba haka ba za ka daina zama a fada, kuma na san kana son mulki, in bayan ban da rai kai ne magajina, to za ka tashi a fadan nan, don haka ba za ka gaje ni a mulki ba, kuma zan kore ka a fada. Ya mishi barazana domin wala Allah zai ji tsoro ya gyara. Da ya faɗa haka sai yaron kawai kafin gobe sai ya gudu. Eh, sai ya gudu. Ya gudu ya fita, bai fita a ɗan sarki ba, ya fita akan a siffan ɗan lebura. Ya fita yana zuwa sai ya samu ya sauka wani ƙauye. Yana sauka ƙauye sai ya samu wani attajiri mai kiwo, mai dabbobi. Sai ya ce masa, ni baƙo ne kuma na fito neman kuɗi ne, amma ni ina so ka taimake ni ka bani aiki. Ya ce to ni ban da wani abu, ban da kiwon dabbobi. In kana so za ka taya ni kiwon dabbobi, daman 'ya'ya mata nake da shi, to kaga na hutar da su, yanzu kai sai in baka ka dinga kiwo mu yi jinga. Kamar yadda Annabi Ishaq lokacin da jatumarsa ta ce ka tashi ka tattara ka fita ka tafi wajen kawunka, saboda Ish ya ce zai kashe Annabi Ishaqa, ka yi hijira ka tafi. Masifan da ya faru da Annabi Ishaq, da ya tashi ya yi hijira ya tafi, da ya je ya tafi garin da ya hijira wajen kawun, da ya gama kiwo dabbobin mutumin suka dinga aihuwa, sai ya ce wa Annabi Ishaqa, na yi birki da wancan. Annabi Ishaqa sai ya ce ma shi kawunsa, sai ya ce masa to zan koma, babana na da rai, Annabi Ibrahim.
Zan koma yanzu tunda shekaru ya ɗanyi a nan, ina son je in ɗan musu hidima kafin ƙarfinsu tunda ya ƙare, in ɗan samu albarkansu. Sai ya ce, to me kake so? Ya ce ina so ka yi freedom ina ka sallame ni. Sai ya ce to me kake so? Ya ce eh, inda za ka yadda duk dabbobin da za a haifa shekara mai zuwa dabbobin su zama nawa. Kawai in an bani 'ya'yan dabbobin da wato dabbobin uwayen kuma naka ne, in an bani shikenan ni na yi arziki. Kuma mai arziki ne, domin dalilin zuwan Annabi Isiyaka ya arziki. Sai Annabi Isiyaka ya ce to, a shi kawunsa ya ce to na yadda. 'Ya'yan mutumin kawun da suka ji za a an ce duk dabban da ta haihu wannan shekaran na Annabi Isiyaka ne, tsaban sharrin shaiɗan, sai suka je in dare ya yi in an haɗa dabbobin sai su dinga kama mazan suna ɗaurewa kar su yi barbara, bellantana a samu aihuwa a bama shi Annabi Isiyaka. Yaya Annabi Isiyaka ya gane, shi kuma Annabi Isiyaka sai ya kunce su. Aka samu rabo dai, aka aihu dewa, aka ɗiba garke aka bashi. Annabi Isiyaka ya ɗibo dabbobi yana dawowa kafin a bashi annabta, an ji labari ya isar musu. Sai Ish ɗin, Ish shi kuma shine ainihin wato duk wani barume Rumawa na duniya da kuka sani shine babansu. Sai Ish ɗin aka je aka gaya masa, to fa ga ɗan uwanka nan ya samu arziki zai dawo, don haka kuma in ya dawo fa mai arziki fa ka san iyaye za su fi son shi, don haka ka je ka tare shi ka hana shi dawa. Sai ya shirya kuwa, da ya shirya tawaga sariya, wani special task force wanda za su je su tare Annabi Isiyak domin a yi fada da shi a hana Annabi Isiyak dawa gaban babansa Annabi Ibrahim. Ku samu kaset ɗina na Suratul Isra'i, za ku ji cikakken bayani da sunayen wuraren garuruka. Kun gane? Har Urshaliman nan da kuke ji, da wannan gari da kuke ji ake ce masa inda Baitulaham, inda aka binne jatuman Annabi Yusuf, inda kabarin Annabi Ibrahim, kabarin Annabi Ishaq, kabarin annabawa akwai a wurin. Wannan yana nan a Isra'ila. To wannan Baitulaham inda gonan da Annabi Ibrahim ya saya, har da kuɗin gonan duk na faɗa a karatun, da sunan mutumin da ya sayi gona a wurinsa. Ku je ku samu tarihi. Na cire tarihin a cikin Albidaya, a Hikmatu Minat Tarikh, Asirul A'lam da sauran littattafai na tarihi na hada, na cire tarihin na fitar, na sake shi kuma yana na a karatu a cikin Suratul Isra'i wanda na yi a baya. Allah ya muku albarka. To yanzu ga wannan attajirin yana magana da ɗan sarki da ya fita, da na ce kuke so in ƙarasa muku labarin ko? To wannan attajirin sai ya ce masa, to ka hutar da 'ya'ya mata, yanzu sai ka mini kiwo. Yana musu kiwo, yana mashi kiwo, halinsa yana kirki, komai an samu. Sai mutumin attajirin sai ya yi sha'awa, ya ce ina ma bari in baka 'yata ka aura. Sai ya zo ya gaya ma 'yarsa, ya ce to ga wannan mai mini kiwon nan mutumin kirki ne, na yaba da hankalinsa, akwai amana, baya satan nono dabba. Ka san idan aka ba mu mutum kiwon dabbobi, idan ya tatsi nonon ma ba da izini ba laifi ne, saboda shi makiyaya da shi ne suke amfani da nonon, suke saidawa su yi madara, ɓe waɗa ɓiraɗan, kettungal, nebbam, nagge, su yi da man shanu, da shi suke samu, suna samun kuɗin yau da gobe. Ba in ta kama abu ya ci tura sai a ɗan sai da dabba kuma a yi buƙatan yau da gobe. Ina fata an gane. A sayi igiyoyi, igiyoyin ɗaure su, igiyoyin ɗaure su ma kullum sai an saya. Akwai allurai kuma da za a dinga yi na zamanin yanzu, ana musu allura saboda sanyi, saboda kaska, saboda ƙwari, saboda ƙuda. To sai shi wannan ya ce na yaba da halin wannan, zan aura miki wannan. Sai ta ce baba ba zan aure shi ba, in ko zan aure shi sai na gaya maka baba ka yi tafiya da shi ka ga halinsa, ku kwana ku tashi ku yi tafiya, ku kwana ku tashi. To a wannan in kuka yi nan ne zaka gane halinsa. Akwai matan da ba za ka taɓa sanin halinta ba sai ka aure ta. Daga waje za ka ga halinta 100%. In ta zo wajen kama tana kunya tana haka, aba ki ɗaga idonki bana ganki amarya, ta ce aba amarya ke ba an muka mu zo mu sha buki. Abokin ango ya ce haba ke za mu zo mu sha buki, ta ce ha Idan ta falle, billahi alazim, abokin angon ma shine farko munafiki za a ce masa. Sai in an yi sa'a ma zai ƙara aure, za ta ce wannan munafikin abokin kan nan, kuma ba da shi ake zuwa neman aurenta. Munafikin abokin, wace ta yi wani tajawidi ma, munafikin abokin kan nan, sai na hana shi shiga cikin gidan nan. Saboda haka sai shi wannan sai ya ce, eh to bari in jarraba shi in gani. To cikin jarrabawan sai suka yi tafiya da ainihin wannan ɗan sarkin. Shi kuma ɗan sarkin bai gaya musu shi ga yadda ya yi a garinsu, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, ga shi an aura mishi mata ba, bai taɓa nuna musu ba, kuma bai nuna shi ɗan sarki ma yana da daraja ba ma. Ya zo kawai a lebura ne. Da suka zo tafiyan farko sai suka ga wani, sai suka wuce makabarta. Suna wuce makabarta sai shi attajirin ya ce ma shi wannan ɗan sarkin da ya zo leburan, ya ce masa, oh, kaga makabarta matattu, hala ka san wannan makabartan? Ya ce na sani. Ya ce cikin wannan, sai shi yaron sai ya magana, ga matattu a nan kuma, oh, haka wata rana za mu zauna. Sai shi yaron kawai buɗan bakinsa sai ya ce, i makabarta ne, amma akwai rayayyu akwai matattu. Sai attajirin ya ce, to wannan ko kwamfuta ne? Makabarta ba kowa, ya ga duk matattu ne, ya ce matattu. Shi kuma yaron ya ce wai akwai, makabarta ne amma akwai rayayyu akwai matattu. Na samu kwamfuta ɗaya kenan. Aka ƙara gaba ana tafiya, yana zuwa sai ya ga wata gona. Ya ga gonan nan, lambun nan ta yi kyau, ta yi komai. Sai ya ce haza bustanun jamilun. Ya ce wannan gona tana da kyau, shi attajirin. Sai shi yaron tana nan kore facar, sai yaron kawai sai ya ce aha, gona ne dai ga ta nan kore, ga ta nan busashe. Ha, shi ba ya ga gonan duk kore ne, amma yaron sai ya ce wai ga ta nan kore, ga ta nan bushashe. Ya ce to lalle wannan abin da yarinyar nan ta ce ba za ta aure shi ba, sai na gwada shi, ni na fara gwada shi, ka ina ga bai da hankali. Ina ga irin mutane ne masu kasa akwai mutumin da zaka gan shi, shi zai gan ku, ku kuna ganin shi, shi zai gan ku ku ne wawaye, ku kuma kuna ganin shi shi wawa ne. Akwai irin wannan. Kamar akwai gyaran malam ai. Gyaran malam za ta ce Allah lamma, Allah lamma, Allah lamma. Idan a cikin mutane da za ku ce mata wawiya, a gefen suka ce ke ne wawiya, ka ce ni ba wawiya ba ne, ku ne wawaye. To shi sai mutumin ya yi tunanin shin wannan ko gyaran malam ne? Amma dai ya shiru, ya ce to. Aka wuce aka je zango na uku, sai ya ga waɗansu dabbobi. Dabbobin nan ga sunan garke na tumaki. Da ya gansu da yawa hakan nan, ba garke ɗaya ba, da yawa. Da ya gansu sai ya ce, oh, wannan garken ya yi kyau, kuma garken nan ya cika. Sai ya ce, eh, garke ne cikakke amma na ƙashashe ne. Ya ce kai, wannan abin da yarinya na ta hanga ta ce ba ta aure wannan ba sai an gwada shi. Ina ga alaman wannan maganan gaskiya ne, ni ma na goyi baya, yanzu ba zan aura mata shi ba. Saura nawa aka samu? Uku. Shikenan ana zuwa aka je wani gari, attajirin ana sauka aka zauna lafiya lafiya, sai ga mutanen garin sai suka zo, sai suka kawo nono, wato kindirmo. Da suka kawo kindirmo, kindirmon yana kwance lif a ciki. Saboda haka da suka kawo kindirmon, suna kawo kindirmon suka ce to gashi. Yana karɓan kindirmon kawai shi sai ya fara karɓa, shi yaron yana karɓan kindirmon sai ya kwankwada gwat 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 gwat, da ya sha iram sai ya ɗauka sai ya bama shi mai gidan ɗakinsa. Sai shi uban ɗakin ya ce amma wannan bai da hankali, ya rena ni, ai ni babba ni ya kamata na fara sha, ba shi yaro zai fara sha ba, sanda ya sha rage zai kawo mini. Lalle wannan abin da yarinya na ta faɗa bai kamata in aura mata ba, wannan bai da hankali. Sauran nawa ka samu? Sai na ƙarshe aka je gaba, ana zuwa gaba aka miƙa ruwa, sannunku da zuwa, sannunku da zuwa, sai aka miƙa ruwa. Ana miƙa ruwa, yana karɓar ruwan sai ya miƙa ma mai gidan, bai sha ba. Sai uban ɗaki ya ce eh to nan ya yi hankali amma dai ya ban mamaki, Waɗannan. Sai ce ni yanzu ma daman yarinya na ta ce mu yi tafiya in gano ilimi a kansa. Ta ce ba za ta aure shi ba, amma sai na yi tafiya da shi in ba ta labari. Ni na gano ma wannan ba za ta aure shi ba, kawai bari mu koma daga nan, ya isa. Ilimi ya isa. Sai aka koma. Da aka koma shikenan, shi yana masaukinsa, shi kuma sai ya kira, ce ke ke ke, ina kike? Zo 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 zo. Sai ta zo. Ya ce kai, ai ke kan kin yi sa'a, wannan da kika ce ba za ki aure shi nan ba, kin yi daidai. Na yi tafiya da shi na ga wauta. Ta ce menene ka gani? Gaya mini. In dai maganan da ya yi in ba wauta ba ne zan baka amsa, in kuma wauta ne zan baka amsa. Sai ya ce mun je makabarta, na ce cikin makabartan nan, wannan makabarta akwai rayayyu akwai matattu a cikin wannan makabarta. Shi kuma ya ce a'a, akwai rayayyu akwai matattu, haka ya faɗa. Ni kuma na ce matattu, kuma ba mutum da na gani duka matattu ne, amma shi ya ce wai akwai rayayyu akwai matattu. Sai yarinyar ta ce a'a, haba baba, ai baka karanta a cikin Alƙur'ani ba? A cikin Alƙur'ani Allah yana cewa wal baqiyatu salihatu.
والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير عملا.
Ai a cikin Alƙur'ani Allah ya ce wal baqiyatu salihatu khairu inda rabbika sawaban wa khairul amala. Akwai ɗaya ma, wal baqiyatu salihatu.
والباقيات الصالحات خير عند ربك وخير مردا.
Wa khairul amala. To maradda ne ko? Akwai a Kafi, akwai a Kafi, akwai a Suratul Maryam. To sai ta ce masa a baka ji ai abin da yake nufi, duk mutumin da ya haifi yaro ko yara, idan ya musu training na addinin Musulunci, idan ya mutu za su dinga kawo mishi lada kamar yana raye ne. Don haka abin da take yake nufi, yana nufin in ka haifi yaro ka mishi tarbiyyan addini, to yaron nan yana kawo lada kamar kana raye ne. Don haka a makabarta akwai wanda suka haifi yara sun musu tarbiyya na addini, don haka 'ya'yan suna kawo musu lada kamar suna raye ne. Akwai wanda kuma suka haifi yara ba arabiya, babu boko, babu tarbiyya, sai cin mutuncin mutane a anguwa, sai sace-sace. To wannan su ne matattu a kabari. Sai ce kai, lalle wannan yaro intelligent ne. Sai ta ce baba, sai menene kuma? Sai ya ce to ni dai wanne ne aka yi na biyu? Gona ko? Ya ce to ni dai mun shiga gona, da muka shiga gona ni na ga gonan nan duka kore, ba inda ya bushe, amma na ce gonan nan mai kyau ne. Shi kuma sai ya ce mini ai gonan nan a'a, akwai abun nan, akwai kore, akwai kuma busasshe. Ta ce a'a baba, ai abun da yake nufi ita gona tana da albarka. Baka karanta a cikin Alkur'ani Allah ya ce inna balawnahum kama balauna?
إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة.
Me ya faru?
إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين.
Menene? Wala yastasnu.
ولا يستثنون.
Fatafa alaiha ta'ifun.
فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون.
Fa asbahat kasarin.
فأصبحت كالصريم.
Fanadaw fatanadaw musbihin.
فتنادوا مصبحين.
Ani gudu ala harthikum in kuntum sarimin.
أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين.
Fanqalahu wa hum yatakafatun.
فانطلقوا وهم يتخافتون.
To.
ألا يدخلن عليها اليوم.
A Allah ya dukula miskin.
ألا يدخلنها اليوم.
Alaikal miskin.
ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين.
Alaikal miskin. Ya girgita ne ne. Bari in faɗa abun saboda kare ya rikita mu da yawa. Sai ya ce sai ta ce baka ji ba baba, inna balawnahum kama balauna, baka ji an jarrabe waɗansu mutane masu gona ba? Ai idan mutum yana da gona, idan ka je ka ci bashi kai noma da bashin, to idan bashin nan in gonan nan Allah bai sa za ta haifi 'ya'yan da kuɗin bashin da ka ci ba, to ƙarshe ma sai an bi ka bashi kai da kai wannan noma. In ka biya bashi tana kore, amma in har aka bi ka bashi kuma gonan ya zama yana danja, kaga gonan ta zama busasshe. Ba ka karanta ba? Sai ce kai, Lalle wannan yarinyar kina da basira.
ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين.
Wagadau ala hardin qadirin.
وغدوا على حرد قادرين.
Falamma
فلما رأوها قالوا إنا
ladallun bal nahnu mahrumun.
بل نحن محرومون.
Sun yi rowa ne a cikin wannan kissa, sai Allah ya hana su gonan su ma. Sai ta ce baka ji ba, ai idan mutum yana da gona, gonansa ne, idan ya karɓi bashi, in har ya iya biyan bashi ya zama gona ya yi kyau. Amma in bai iya biyan bashi ba aka ƙara biyo shi bashi, ai gona bai yi kyau ba, don haka ta zama busasshe. Sai ya ce kai, wannan ya kina da basira, ashe haka ne. Sai menene na uku? Sai na tumaki. Ya ce to ai baba, ba ka ce kaga tumaki sun haɗu, garke ya haɗu ya yi kyau ba duka, ka ce ga dabbobi sun yi albarka, garke ya haɗu mai kyau, gona wannan dabbobin garken nan ya haɗu mai kyau, amma ya ce maka a'a, wannan garken wato ragegge ne. Sai ta ce ai baba, abin da wannan yake nufi, duk garken dabbobi da ka gani, idan 'ya'ya maza suka fi yawa, 'ya'ya mata kaɗan, to garken yau da gobe garken zai ƙare. Amma idan kaga garke ainihin wato mazan ba su wuce uku ba, sauran duk mata ne, to garken ba zai taɓa ƙarewa ba. Don haka shi yasa ya ce maka ka ce cikakken garke, ai a wannan garken da ka gani ɗin maza sun fi yawa a ciki, mata kaɗan ne, don haka zai ƙare da wuri. Don haka shi yasa aka ce ya ce maka wannan ragaggen garke ne. Sai ya ce kai lallai wannan kina da basira, haka ne abun? Ya ce ni ma na gane. Sai mai na ƙarshe? Sai na nono. Ashe ba na ƙarshe ba, na huɗu kenan. To baba, ka ce kun je gari an ba ku madara, an ba ku kindirmo. Da aka ba ku kindirmo, madadin ya baka ka fara sha baba, sai ya fara sha, sai ka kalle shi kaman ba mutumin kirki ba ne. Ai baba, duk lokacin da aka aje kindirmo, idan ya aju, in ya daɗe, ruwa ne a ciki, ruwa zai zama yana cikin kindirmon. To shine da ya karɓi kindirmon, ruwan da yake cikin sanda ya fara shanye ruwan, da ya shanye ruwan sai ya bar maka asalin nono. Kuma ku gada ku samu kindirmo yanzu in kun gani haka ne. A takbir ya amun mawe, Allah muku albarka. Sai ya ce to, sai ta ce ai ya shanye ruwan, ya tsotse ruwan ne, sai bar maka nonon, zallan nonon ka sha, ya girmama ka ne. In ya baka ka fara sha, ai ruwan za ka yi ta sha. Don haka shine ya kurɓe ruwan sai ya bar maka nonon, girmamawa ne. Sai ce wallahi haka ne kuwa. Sai ce kai, lalle kina da basira, zan tambaya in ji haka ne. Kai, haka ne. Sai ta ce to sai na mai na ƙarshe? Ruwa. Ya ce to da na je aka ba shi ruwa sai bai sha ba, sai ya bani ruwan. Ta ce to kaga ruwa babu komai a ciki, shi yasa da aka ba shi ruwan saboda girmamawa sai ya fara baka kai ka fara shan ruwa. A takbir. Sai ya ce to bari in je in tambaye shi. Sai ya tashi, sai ta ce ai ni yanzu na samu mijin aure, wannan babu wani matan mijin da zan aura a duniya sai wannan miji da nake so zan aura. Kafin in ƙara magana in tsaya in bari yin wasa ƙwaƙwalwa sai mu ci gaba. A fiƙi'u abin da za mu ɗauka a nan, idan kika auri miji, ki kalli menene abin da ya fi so, abin da yake so na ci, menene abin da baya so. Akwai namijin da in ya dawo gida baya son surutu. In kika zo kika dan zauna kusa da shi, kika zauna, "Hello baby," kika dan mishi wasa, ya ce wallahi kuwa ya kaza, ya ce miki na gaji. Wato ba wai ya ce miki sake ni ba, tashi ki tafi ba, a'a. To sai ki dinga kama kafan shi kina mishi massage, ki dan masa, ki lallabsa nan, ki dan taba nan, ki dan taba nan. In yana so, idan in kina so ki gane yana son massage din, in kina so ki gane, zai mika ɗaya kafan. Idan baya so, in yayi zai naɗe ɗaya kafan, alaman baya so ne. To ke kuma ki gane, ki zama wayayya. In kika dan taba wannan, kika taba wannan, sai ki ce to bari dan barka ka huta. Sai ki dan tashi, sai ki dan bar shi ya dan sarara, sai ya dan koma, sai ki koma gefe. Haka ake yi. Amma ba kowane mata ba ne in kin tashi ki je ki lafto tuwo mara biyu, Wake an aure ki, ke kin iya girki, kin ji mai da azumi ki je ki lafta tuwo tuwo katin mara ki mulmula, wata ta mulmula da a cikin faifai, a cikin menene ƙwarya, tana haka. Bayan ta mulmula, ta mulmula, ta mulmula, ta zo ta sai ta aje mishi, sai ta aje mishi a leda, ta kukulle a leda. To leda, masu santi sun ce ledan yana kawo kansa. Sai dai a mulmula shi kawai a bar shi a cikin food flask a bar shi. Leda suka ce yana kawo kansa. Kun gane? Abu na uku a cikin abubuwan sha akwai soɓo, akwai kunun zaƙi, akwai tsumi, akwai drinks wanda ake yi ko a haɗa da wato lansir drinks a markaɗa shi a ɗan sa sukari, ko a yi drinks na dabino, ko a yi drinks na zuma, ko a yi drinks na kunun aya, ko a yi drinks na ainihin wato wannan ‘ya'yan wannan abun, menene sunansu? A eh? A ɓawo wannan na dankali mai zaƙi, dankali mai zaƙi. To za ki duba a cikin kunu-kunun da za ki yin, shin kunun tsamiya yake so ko kunun gyaɗa, shin ko tishi yake so, baya son kunu. To sai ki duba a cikin wanne ne yake so. Mata mai wayo duk sai ta je ta yi shi kaɗan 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 sai ta kawo. In kina so ki gane wanda ya ɗauka ya sha, to ya nuna shi ne ya fi so. Kuna ganewa? Gwaggo, karki je ki kawo abu ki lafta mishi alale himilmi guda. Ba ya ji ba. Haka ake yi, ake so mata ta zama tana da basira, tana gane mai gida menene yake so, menene baya so. Kun ga wannan bata gan shi ba fa, ma'ana wannan bata je wajen ba, labari mahaifi yake bayarwa. Saboda haka, haka kuma mace ta gane idan miji yana labari, idan kar yana labari ta tsinka shi, ta bar shi ya ƙare labarin. Wata idan yana labarin kawai sai ta tsinka shi kuma sai ta kawo wani labari. To kin karu da wancan labarin? Baki karu ba, baki ji wancan labarin, baki samu ilimin ba. Kwankwaɗi iliminsa ki ƙara da naki, kin zama mai ilimi. Ji ilimin wani malami ka haɗa da iliminka, ya zama ilimi biyu. Ji ilimin wata da ilimin wata ki haɗa da naki, ya zama kin samu ilimi uku. Haka ake yi, ina fata an gane. Amma ba wai mai gida zo zai yi magana ba ki tare shi, a'a, tana ta magana ba full stop. Wata in tana magana ba, in tana magana, mai gida ai kaza kaza kaza, ai kaza kaza, can kuma sai ta haɗin yawu. Haba, sai ta ci gaba da magana. Wannan ba daidai ba ne, ina fata an gane. Sai ta ce madalla, na samu mijin aure. Sai baban ya tashi yana zuwa sai je tambaye shi, ya ce me yasa ka yi abu kaza abu kaza? Sai ya bata the same labari yadda yarinyar ta bayar. Kuma shi ya san bai ga yarinyan ba, ba su yi magana da yarinyan ba. Sai ya ce eh lallai wannan. Sai yaron ya ce to yanzu ni na samu matan aure, ka ce yarka ta baka wannan labarin da ka tambaye ni? Ya ce eh, haka sak. Sai ya ce to ni madalla na samu matan aure, ni ɗan sarki wane ne, babban sarki, kuma ni an aura mini mata kaji kaji kaji, sai bashi tarihi, amma ban zauna da kowa ba, yanzu ne na samu matan zama intelligent, mai basira, mai sani. Akwai namijin da akwai matan da take da wayo, idan namiji ya zo ya zauna, wallahi tallahi ko zamanta ne in bata zauna daidai ba ko kuma bata yi abin da take ba, in ya kalle ta da ido ta san abin da yake so. Ba sai ya ce ke Ladidi, ba sai ya yi magana ya kira sunanta ba. Kun gane ko? Kawai in ya kalle ta kawai ta san abin da yake so. In yana da abokanai, abokanai suka zo, in ya je ya kalle ta ko ta zo tana gaisawa da abokanan daga can, in ya kalle ta akwai abin da yake so. Mata kuna kallon su na daban-daban ne fa. Yadda kuke ga fiskokinmu daban-daban, haka zukata suke daban-daban. Yadda muryoyinmu daban-daban, haka waɗansu matan suke. Akwai matan da wallahi ko kuna gani, wallahi za ta iya kawo miji abinci komai, everything is ready, amma babu cokali, babu ruwan wanke hannu. Kaka zai iya ci abincin da shi?
Da tuwo mai zafi zai wanke hannu? Mata, in ka samu mata wallahi na kirki wanda ake ce musu mar'atu saliha, har fifita tuwo suke idan miji yana cin abinci. Ba fanka, an ɗauke wuta, sai ta zo ɗauko mafici tana ɗan fifita, in ta fifita tuwon kuma sai ta dinga mishi fifita. Ki dinga ma duk fifitan da kika ma miji lada ake dumbula miki babu adadi. Yanzu kina ma miji ki fifita? Allah ya muku albarka. Zan yi birki da tarihin ɗin. Na tun da kun samu main point ɗin, ba sai na ƙarasa tarihin ba. To daga ƙarshe ya auri yarinyan, da ya aure ta ya ɗauke ta ya tafi gaban babansa sarki, ya ce kaji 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 ga mata na samu. Aka ba su zama, daga nan shi ma ya zama mai sarki, ita ma ta zama matan sarki. Na yanke muku tarihin, kun ji a Dimash wannan abun ya faru. Ina fata an gane. Saboda haka sai ka ce menene a Qur'ani?
ويا قوم هذه ناقة الله لكم آية.
Yace ya ku mutane na, wannan raƙuma ne, raƙuman Allah ne, aya ce gare ku.
فذروها تأكل في أرض الله.
Ku ƙyale ta ta ci abinci a ƙasan Allah, ta yi yawo a ƙasan Allah.
ولا تمسوها بسوء.
Kar ku shafe ta da zagi ko da habaici ko da kyara.
فيأخذكم عذاب قريب.
In kuka yi haka nan sai azaba ya kama ku kusa, in ji Allah.
فعقروها.
Sai suka soke ta, wanda yake sunan shi Ƙuddaro.
فقال تمتعوا في داركم ثلاثة أيام.
Tun da kun soke raƙuman Allah, ku zauna a cikin gidajenku wato kwana 3. An ce lokacin da suka soki raƙumin, raƙumin sai ta yi kuka ma irin kukan raƙumi. Kwana ɗaya, kwana biyu, wato kuka uku ta yi. Da ta yi kuka kwana uku, kuka uku, sai raƙumin ta faɗi a ƙafanta. Kirif ta faɗi. Sai suka ce to Salihu, mun kashe raƙuman. Sai menene? Ka ce in mun kashe za a yi mana kaza. Sai menene? Sai Allah ya ce fadamdama.
فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها.
Dan bayan din faqala lahu rasulullahi naqatallahi.
فقال لهم رسول الله ناقة الله
Wasuqiyaha.
فكذبوه فعقروها.
Faqala lahum rasulullahi Salihu, sai Annabi Salihu ya ce da ita wasuqiyaha, ku barta ta sha ruwan Allah. Ruwan nan in ta sha nonon ba yawo take yi ta ba ma kowa ya ɗiba ya sha ya yi amfani ba. To ku barta ta sha ruwan nan mata ta amfane ku. Ai in ta sha ruwan ba ita kaɗai yake amfana ba, bayan ta sha tana ba ku nono. Ku barta ta sha ruwan Allah a ƙasan Allah. Kwananta bai ƙare ba za ku kashe ta, me yasa za ku yaka? Ku barta. Fa kazzabuhu, sai suka ƙaryata shi.
فعقروها.
Fa aqaruha, suka soke wannan raƙuma ta faɗi ta yi kuka guda uku. Sai ya ce musu me?
فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها.
Fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha. Allah ya ce to Annabi Salihu ya ce da su tamatta'u, ku zauna a gidajenku.
فعقروها.
Fa aqaruha, suka soke ta.
فقال تمتعوا في داركم ثلاثة
Sata ayyam.
ذلك وعد غير مكذوب.
To ku zauna a gidanku kwana 3 za ku zauna a garin. Kuma zalika wa'adan, wannan alkawari ne na Ubangiji ba zai saba ba. Ana zaune bayan sun kashe raƙuman, sai zo su ce Salihu, ka ce kwana 3 za a hallakar da mu, har yanzu ba mu ga hallaka ba. Sannu ta ina za su zo su hallakar da mu? Muna jiran su. Ta ina? Da dare ne za su zo ko da yamma? Mu mun shirya gashi nan za su ci abinci ne, mun shirya musu abinci masu hallakarwan, ko za su sha ruwa ko za su ci tuwo ko me suke so, mun shirya musu abinci. Suna mishi izgili. Salihu, mun shirya musu gashi nan, yaushe ne za su hallakar? Kaje za a hallakar. Izgili, kun gane irin izgili? Akwai matan da idan aka ce ba kyau na uwar miji fa, ba kyau, sai ta ce ban ji ta wannan kunnen ba, gaya mini ta wannan kunne. Inda zake dan sake gaya mini ta wannan kunne. A takbir. Saboda haka Annabi Salihu sai ba su wannan amsa.
ذلك وعد غير مكذوب.
Wannan alkawari ne wanda Ubangiji ba zai saba ba.
فلما جاء أمرنا
Lokacin da al'amarinmu ta zo bi ihlakihim,
نجينا صالحا
sai muka tsaratar da Annabi Salihu
والذين آمنوا معه برحمة
minna, tare da waɗanda suka yi imani. Wannan rahama ce daga gare mu, in ji Allah.
ومن خزي يومئذ.
Sai muka cire su daga cikin kunyan yinin ranar da za mu yi shelin ɗinsu.
إن ربك هو القوي العزيز.
Idan mutum yana jin yana da ƙarfi ko yana da mulki ko yana da kuɗi, Allah shine mai ƙarfi, mai ƙarfi, ƙawiyun azim. Allah mabuwayi ne, ya gagare kowa da kowa.
وأخذ الذين ظلموا الصيحة.
Allah ya ce sai muka kama su da tsawa waɗanda suka zalunci kansu, suka saba ma Annabi Salihu, suka kashe raƙuma.
فأصبحوا في ديارهم جاثمين.
Jasimin. Sai suka wayi gari a cikin gidajensu, wato jasimin, ga sunan sun kafa gwiwowinsu a ƙasa. Wani ya mutu kamar yadda wuta yake ƙona mutum, kun gane? Wani ya mutu a sandare, wata ta yi haka, wata tana tuya, wata tana abun nan sara, wani yana kaza, wani yana tafiya, wani yana ɗaga kafa haka ya sandare. Duka sai suka wayi gari dukansu sun mutu gaba ɗaya. Mutanen Allah ya halaka da su.
كأن لم يغنوا فيها.
Allah ya ce ka Allah ya gana fiya, kaman ba a taɓa halittar su buga su jan sun mutu.
ألا إن ثمود كفروا ربهم.
Allah ya ce ku saurara mutanen duniya. Nisanta ga barin rahama ya tabbata ga samudawa, mutanen Annabi Salihu sun soke raƙuman Annabi Salihu, sun ƙaryata shi.
ألا بعدا لثمود.
Allah ya ce ku saurara, kuna tambaya. Nisanta ga barin samudawa ga rahama wato ya tabbata ga samudawa.
ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى.
Allah ya ce ga wani labari kuma muna ba da labarin, wato one by one, muna bi step by step. Ga labarin Annabi Ibrahim Khalilullah, badaɗin Allah, masoyin Allah, annabawa, wato cikin annabawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tashi a Isra'i, da aka zo Kudus, da manzon Allah ya ja su sallah, kamar inda malamai suka kawo labarin da ya ja su sallah, to sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya juya ya tsaya a gaban annabawa. Sai Annabi Ibrahim, duka annabawa suna nan, sai Annabi Ibrahim sai ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa bi hadha fadlu rabbi, da wannan ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ɗara kowa a cikin wannan mutane, a cikin wannan annabawan gaba ɗaya.
صلى الله.
Kun san shi shine annabin ƙarshe, wannan shine Annabi Muhammadu.
وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا.
Cikin taliƙin da yake yi, Annabi Ibrahim yake taliki. Kun san taliki ko? Kaman mutum ya yi magana sai a sa kaman Malam Sunu, sai a ce to ya ɗan maimaita magana da na yi, kun gane? Sai ce wannan annabin da kuka gani ya ja sallah raka'a biyu ya yi, wannan annabin da kuka ga ya ja sallah shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shine annabin da al'ummansa ne na ƙarshe kuma su ne farkon shiga aljanna, kuma shine annabin da dukkan annabawa babu annabin da aka aiko shi zuwa ga duniya gaba ɗaya, shine aka aiko shi da duniya gaba ɗaya. La shine Muhammadun Rasulullah, ana ta kallon shi.
محمد رسول الله.
Sallallahu alaihi wasallam.
والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله.
Menene? Cikin al'ummansa zaka gansu goshinsu akwai alaman sujada. Simahum fi wujuhihim min athar.
سيماهم في وجوههم من أثر السجود.
Haka yake a cikin zalika masaluhum fi Taurat.
ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل.
Haka yake cikin Attaura. Haka yake cikin Injila.
كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه.
Kaman yadda wato shuka yake fitowa, ka shuka ƙwaya ɗayan gero, amma in ya tashi sai ya fito da 'ya'yan gero sama da 5,000 a jikin shi. Ƙwayan gero a zangarniya, ka san ƙwaya nawa ne? Ƙwaya ɗayan masara in ka shuka, in ya tashi fitarwa, in ya fitar sai ya fitar da kara, ya fitar da gemu, ya fitar da totuwa, ya fitar da mai, ya fitar da gari. Ƙwaya ɗaya ka shuka kuma ya fitar da goyo guda uku. Ƙwaya ɗaya ka shuka albarka sai ya fitar da goyo guda uku. A goyo guda uku nan ƙwaya nawa ka sani a jikin goyo guda uku nan? Kai, mu gode wa Allah.
الحمد لله.
To Allah ya ce ga labarin Annabi Ibrahim Khalilullah, badaɗin Allah. Yahudu suna son shi, Nasara suna son shi, Musulmai suna son shi. Musulmai suka ce nasu ne. Sai Allah ya ce gashi nan, ba mu labarin.
Brief.
ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى.
Gaya musu wallahi mun aike Annabi Ibrahim, mala'iku sun zo mishi, sun zo sun mishi albishir, sun same shi kusa. A ina suka same shi? A nan ƙasan Iraku nan suka same shi. Annabi Ibrahim an ce sun same shi, waɗannan mala'iku da suka zo suka same shi, sun same shi lokacin bai haifi kowane yaro ba, ba yaron da ya haifa. Sai mala'ikun suka zo su 12, isna ashara, su 12, au asharan ko su 10, au salasan ko kuma su uku, ma a Jibrilu tare cikin wannan runduna sun sa fararen kaya, amma Jibrilu shine shugaba a ciki. Menene suka ce masa?
قالوا سلاما.
Aminci ya tabbata a gare ka, Annabi Ibrahim.
قال سلام.
Shi ma ya ce aminci ya tabbata a gare ku, ya ku baƙi.
فما لبث أن جاء بعجل حنيذ.
Bai gushe ba ya je zo musu da nama wato gyararre, wato soyayye ya kawo musu.
فلما رأى أيديهم لا تصل إليه
Gashi sun zo a suran mutane, da hannu irin na mutane, da farce irin na mutane. Annabi Ibrahim ya gansu gadan-gadan, amma la tasilu ilaihim, bai ga hannunsu sun sa a cikin abincin ba.
نكرهم.
Sai ya fara tararradi.
وأوجس منهم خيفة.
Sai Annabi Ibrahim ya ji tsoro.
قالوا لا تخف.
To in mutum an ce masa wannan shagen tsoro, to annaba ma suna tsoro. Annabi Musa ya ji tsoro, sai dai ba za ka haɗa tsoronka da irin na annabawa ba. Annabi Ibrahim ya ji tsoro. To kaga mutane yanzu keke ne kika ga bakin mata sun zo miki da niqab ko wace ce a cikin gida, kin kawo musu abinci, ba wanda ta sha kunu, ba wanda ta sha ruwa, ba wanda ta sha Fanta, ba wanda ta sha Coca Cola, ga abinci kuma kun zauna da su tun da safe, kuna zaune da su, ba ku ga wani ya tashi ya je ya fitsari ba, ba ku wata ta tashi ta ce bari ta je ta yi wani abu da ruwa ba, tana zaune. Ai dole zaki fara tsoro, wannan ba in yankan kai ba kuwa. Daga nan zaki ce bari ki taba ruwa, zaki ce halo, zaki je bayan ɗaki ne, halo, kina ina? Isauri isauri isauri, ga bakin waɗansu mata sun zo, ni fa abun na tsore ta, ko in bar gidan ne? A'a, sai ta ce dakata dakata, ina zuwa, dakata. Ita kuma wannan sai ka ganta ta zo da ɗan ƙwarya. Salamu alaikum, ba salamu alaikum ake cewa ba, assalamu alaikum, salamu alaikum. Kaji mala'iku sun ce assalamu alaikum aka ce. Saboda haka wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kika ga mala'iku ba su ce komai ba, kika ga mutane ba su ce komai ba, dan Allah ba za ki ji tsoro ba? Za ki ji tsoro. Ku mata masu walakantar da mutane, in an zo wajen karatu, in an zo wajen karatu an ce dan matsa ki haka ki yi baba kere, wallahi wata rana sai aljanna ta zo ta tattalla miki mari da dare, ta ce na zo wajen karatu zan zauna, kin hana ni zama. Ta ja bakin kin nan ki koma ki haka, ba ruwana. Suna zuwa wajen karatu, wallahi ku mai da hankalinku. In sun zo wajen, in mata sun zo wajen zama, don Allah ku dinga ba su waje su zauna. Amma sai ku zo ku hana su, ba kyau. Suna zuwa suna zama, suna zama su ji karatu. Akwai musulmai, ana ɗaure kangararrun ne, amma wanda ba kangararrun ba ana aje su. Gaci lokaci ya cika, da na ba ku wani labari.
قالوا لا تخف.
Ai minti 3 ne an rama.
إنا أرسلنا إلى قوم لوط.
Ka bari za ka ji labari in mun zo karatu sitin na gaba, za mu baka labari, za mu yi gasa akan Annabi Ibrahim. Sannan za mu next za mu yi gasa akan Annabi Hudu.
Insha Allah.
Sa'annan insha Allah za mu yi gasa akan Annabi Sha'ibu. Duka waɗannan annabawan suna gaba, suna nan. Allah ya muku albarka, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. A tashi ko a ci gaba? A ɗaga hannu mu ga wanda suke so a ci gaba. A kai ara mai mana addu'a. Rabbana atina.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة.